Yadda za ku sa a kulle wa mutum account ɗin shi na TikTok. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ina muku fatan alkhairi, ina muku barka da shigowa wannan channel ɗin, wato AJY Media. A yau insha Allah zan nuna muku yadda za ku sa a kulle wa mutum account ɗin shi na TikTok. Especially wanda suke ɗora abubuwa wanda bai dace ba, wanda akwai abubuwa daban-daban wanda bai dace ba idan mutum yana yi. Idan kuna son a kulle mishi account, a wannan video insha Allah zan nuna muku yadda ake kulle wa mutum account. Amma kafin nan, idan yau ne farkon zuwanka ga wannan channel ɗin namu na AJY Media, ka ɗauke ka yi mana subscribing ga wannan channel ɗin, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa video, YouTube za su yi notifying ɗinku, gashi mun sa sabon video, kun ga sai ku kalla. Yanzu za mu shiga TikTok account ɗinmu kamar yadda kuke gani. Amma bayan da za a kulle wa mutum account, dole sai ya bi ka'idojin da ba shi, wato dole sai ya bi ka'idojin da bai dace ba. Idan mutum ya yi laifi ne ake kulle account ɗin shi. Idan bai yi laifi bayan da za ka yi ka reporting ɗin shi sannan a kulle mishi account, ba zai yiwu ba. Amma idan yana laifi kuma kai baka jin daɗin laifin nan, a maimakon ka zo ka ta zage-zage kana zagin shi a comment section da sauransu, to kawai sai ka yi reporting ɗin shi, wanda insha Allah shine zan nuna muku. Bayan ka shiga wajen nan inda kuka ga an sa, kamar misali wannan video ɗin, duk da ban san na waye ba, Governor Wike, Governor Rivers kenan, after primary election, gashi nan. Misali in bana son na yi na kalla, bana son kallon videos ɗin da sauransu, kuma ina son a kulle account ɗin saboda yawan ƙila yana cutar da mutane ko yana spam ko yana something like that, sai na danna kan wannan alaman arrow da ake yin sharing, gashi nan kamar yadda kuke za ku ga alaman arrow ɗin nan. Sai nan bayan ka danna shi, za ka ga inda aka sa report a nan ƙasa, sai ka danna kan report. Bayan ka reporting, za su fito maka da categories na laifin da me reason ɗinka, wani reason kake da shi wanda zaka ba su TikTok ɗin su gane cewa wannan yayi laifi. Idan kuka duba, akwai misleading information, idan yana bada information wanda ba kyau ba, dangerous organization and individuals, su illegal activities, ga sunan daban-daban. Idan kuma yana spamming ne, yana scam, yana cutar da mutane, yana cutar mutane, to duk za ku iya yi. Idan violent and menene, gashi nan. Idan kuka duba za ku gansu da yawa. Idan yana yin abin da musamman mata da sauran suna pornography da sauransu, to duk da spamming da menene duk za ku iya. Idan kuma ba duk baka ga abin, baka ga hujjanka a nan ba, za ka iya danna kan other. Bayan ka danna kan other, sai ka yi wato reporting din shi. Za ku ga inda aka sa other a nan, sai su ce maka ka ba su reason, ka ba su reason. Ba ma sai ka ba su reason ba, za ka iya yin submitting kawai na abin nan. Yanzu misali idan wannan video din misali na yi mistake, kawai sai na danna kan intellectual property ko kuma in sa spam misali. Bayan na danna kan spam, sai na danna kan submit a nan a ƙasa da kuke gani. Bayan na danna kan submit, za ku ga yayi submit directly. Za ku ga sun ce maka "Thanks for reporting." Shikenan, ka yi reporting din shi. Idan kai reporting, wani ma ya reporting, wani ma ya reporting, idan suka yi yawa reporting din, to su da kansu za su kulle wannan account din ko kuma su fara bashi warning, su ce mishi warning, warning, har idan bai daina sa irin wannan videos din ba, za a yi blocking account, sai dai ya sake buɗe sabon account. Wannan shine ƙarshen video. Ga kuma ta ku mina liking, a rage zage-zage a TikTok, a rage zage-zage a comment section. Wannan shine ƙarshen video mu. Ka kuma ta ku mina liking ga wannan video. Sai mun haɗu a video na gaba. Duk mai tambaya zai iya mana tambaya a comment, insha Allah ina bada amsa a kowane lokaci, a koyaushe. Sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.